Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 5. Kana nan kana ta rawar ƙafa za ka angwance, to aikin banza kake wai rufin ɗaki da ɓarawo, don ƙartai bila adadin sun riga ka. Da nan fasa haɗi da gyaran murya. To Alhaji, ni na gama nawa, Allah ya gani na fita na sanar da kai, kuma ka gani ma da idanunka. Ya rage maka ka amince, ka saiwa kanka da iyalinka tikitin mutuwa, don ƙanjamau ce za ta muku sallama. Ka taimaki kanka kamar yadda saura suka taimaki kawunansu. Ni na barka lafiya, Alhaji. Tana faɗin hakan ta sa kai ta shige zuciyar ta fari tas. Alhaji Kamilu kuwa sai kallon ƙofar shagon yake, yana jira ya ga ko Ummul Khair za ta fito, amma shiru. Zuciyarsa sai ta farfasa take. Haka ya ja kafafuwansa yana saba babbar rigarsa ya nufi motarsa. Mama tana shigowa gidan ta cire mayafi ta soma zuba ruwan bala'i. Eh, kan wani dalili za a tare ni a hanya ana ci min mutunci kan laifin da ban ji ba ban gani ba? Babu wanda ya huta a gidan nan duk akan rai guda? Ba ga yara da ke gidajen mazajensu ba, yanzu abin har ya tsallako kaina? To wallahi ba zan ɗauki cin mutunci daga kowa ba kan yadda ban haifa ba. Umma ta fito daga kicin afujajen tana goge hawayenta da hayaƙi ya sa mata hawaye. Yaya, lafiya? Me ke faruwa? Wani abu aka yi miki? Mama ta ci gaba da tururi. Yo uban me ma ba amun ba. Gashi can Alhaji Kamilu yake kowa ya tare ni a hanya ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai ka ce alhakin tarbiyyar Ummul Khaira a hannuna yake. Cikin Umma ya ba da wani irin sauti ku. Wani abu ne Ummul Khairin ta yi, yaya? Me kuwa ba ta yi ba? Bayan ganin ta a gidan matan nan da yayi wacce kowa ya kwana da sanin cewa kasur guman magajiyar karuwai ce. Ai ban san shashancin ki ya kai har haka ba suwai ba. Ni na zata da kika samu wanda zai rufa Ummul asiri ya aure ta, kin yi mata iyaka da gidan wannan kawaliyan mai zaman kanta. Ashe sake ta kika kamar tinkiya tana ci gaba da zuwa. Yo a haka ne kike buri da fata ta samu mijin aure bayan kowa ya kwana da sanin ga harka da mata ke dora 'yan mata a kai? Ai gashi can Alhaji Kamilu duk yadda aka yaji daga bakin mutane. Ya tare ni yana sanar da ni wai dama mun san irin yawon ta zubar take, waye mutu waye tashi. Ta kafe Umma da tan duniya ta shiga juya mata kafin ta ci gaba. Bari ki ji suwai ba, ni dai ban haifi karuwa ba, Allah ya gani, ehe. Da ƙarashe tana shigewa fu. Umma ta dafe kai tana girgizawa, ta bi bayan mama tana faɗin, na shiga uku ne suwai ba. Yaya, karki ga laifina, wallahi laifin malam ne. Na mata iyaka da wannan koyon sana'a amma shi ya ƙyale ta ya ce wai dole ta koyi sana'a tunda ba karatun take ba. Amma an yi na farko an yi na ƙarshe, ba zan bari Ummul ta kuma jaza mun ba. Ta ƙarashe tana zaren mayafi tana fi waje afujaja. Mama ta buɗe murya tana faɗin, miya da kika ɗora fa za ta ƙone. Yaya, ki duba min ni na yi nan. Ta faɗi takalmi a hannu, ta nufi waje kamar za ta tashi sama. Tana fita mama ta kece da wata muguwar dariya. Har ga Allah shashancin suwai bana saka ta nishaɗi. Wai malam ya rasa da wa zai haɗa ta su goga kishi sai wannan shashashan lamba ɗaya, wacce sam wayo da hankali ba su ishe ta ba. In dai kishiya irin suwai ba ne a kama ta goman su ma. Ta kuma keciya da dariya tana kwaikwayon gudun Umma takalmi a hannu. Ta buɗe murya tana faɗin, ki yi a hankali dai, kar ki faɗi a yi haihuwar guzuma uwa kwance ya kwance. Abuja. Hisham ya kuma girgiza kansa a karo na biyu yana duban Haidar da ke zaune calmly kamar babu abin da ke faruwa. Sai ma ɗan tapping ɗin tebul ɗin da ke gabansa yake da yatsarsa guda, fuskarsa na duban wani ɓangaren. Haidar, kamata ya mai ƙara gidan jarida nan da suka watsa wannan labarin na ɓata suna. Kai kaitowa yana duban Hisham. Ya ɗan yi tsam kafin ya girgiza kai. Seriously, Hisham, are we going to waste our time going against the media? Ya ɗan girgiza kai. Don't you think we should focus on finding the traitor that leaked the video? Hisham ya ɗan yi shiru kamar mai nazari, sai kuma ya jinjina kai. Yeah, you are right. Gaskiya ka ne, faɗa da media ba riba. Wannan ɓeran na cikin kamfani shi ya kamata mu kama, ya sanar da mu wane ne uban gidansa. And I'm pretty sure shine wanda ya fitar mana da bayanan sirri na kamfani. Rufe bakin Hisham ke da wuya, wayarsa ta soma ruri. Daga kamfani ake kiransa. Hisham ya ɗaga, dan ya fahimci aminin mahaifin Haidar ne Alhaji Gimba. Bayan sun gaisa ya tambaye shi ko suna tare da Haidar? Sai da ya ɗan dubi Haidar ɗin wanda hankalinsa ya koma kan wayarsa kafin ya ɗan matsa gefe ya sanar da shi eh suna tare. Magana suka ɗan yi na lokaci kafin daga bisani suka yi sallama.
Hisham ya dawo ya zauna yana tunanin ta yadda zai so mu sanar da Haidar abin da Alhaji Gimba ya faɗa mai. That was Alhaji Gimba, one of the board of directors. Aminin Dad. Haidar ya yi murmushi da gefen baki kaɗan, jin yadda Hisham yake masa bayanin mutumin da ya wa farin sani. What is with the introduction? Ya yi magana yana tsare Hisham da ido. Hisham ya gyara zamansa cikin kujera. Ya kira don ya sanar maka cewa ya shirya maka interview ne da media gobe ƙarfe 10 na safe a kamfani. Haidar ya kuma murmusa da gefen bakinsa irin na wanda takaici ya gama cika shi, yana mai girgiza kai. Unbelievable, ya furta a hankali. Yanzu ba Daddy kawai ba, har da abokansa suke intruding a cikin rayuwarsa. Kan wani dalili zai shirya min interview ba da sani na ba? Ya miƙe tsaye yana nuna Hisham ɗin. Look, you call that man, okay? This instant. Tell him I'm not attending. Hisham ya girgiza kai yana furzar da huci kaɗan. Ya san halin abokin nasa, ya san kayansa, hakan dama za ta kasance. Shi ɗin ma miƙewa ya tsaye yana faɗin, "Of course you are attending." Haidar ya dube shi da mamaki. Amma ka je da kake magana? Hisham ya kuma furzar da huci. Haidar, he's only trying to help here. Did I ask for his help? Ya katse Hisham ɗin a fusace. But ba na buƙatar taimakon kowa, and much less from him. Ya ƙara shi yana mai buga tebur ɗin da hannunsa, lokaci guda ya sa kai zai shige. Hisham ya saurin dakatar da shi. Haidar, this is the only way to save the company's image, right? Haidar ya katse shi da faɗin haka. No, I mean to fix this. Ina nufin ya shafi sunan mahaifinka Haidar, har ma da ahalinka. Oh, come on. What family? Wani ahali kake magana? Ka fi kowa sanin bani da wani ahali. Hisham ya ɗan yi shiru. Haidar, kullum ina faɗa maka ba a faɗa da iyaye a zauna lafiya. Oh, shut up. Ya faɗi yana mai nufan motarsa. Hisham ya furzar da huci kaɗan yana mai take masa baya. Ya ci gaba da faɗin, Haidar, kai kaɗai ka fi cancanta ka jagoranci project ɗin nan. You work so hard to get where you are now. Ba za ka bari all your effort and hard working su tafi a banza ba. I know you so well. You don't surrender. You just need a minute to cool off. Kamar dai ba da shi yake maganar ba, haka ya ba a banza ajiyarsa ya isa ga motarsa cikin sassarfa. Daidai sanda Haidar ke tada motar, Hisham ya buɗe murya yana faɗin, 10 o'clock in the morning tomorrow at the company. Ya yi magana cikin ɗaga murya, don tuni Haidar ya ja motarsa ya bar wajen. Hisham ya girgiza kai yana dafe ƙugunsa, ya bi bayan motar Haidar ɗin da kallo. Ya san ba lallai Haidar ya halarci wannan interview ɗin ba, sanin wane ne abokin nasa. Yana tafe cikin mota kuma yana nazarin abun, wai Alhaji Gimba ya shirya masa tattaunawa da 'yan jarida. How could he? Ta ya zai yanke babban hukunci haka ba tare da ya tuntuɓe shi ba? Akan me za a saka shi magana da media ba tare da amincewa da yardarsa ba? Duk ma ba wannan ba, tun daga ranar farko baya ƙaunar mutumin nan, saboda ƙoƙarin shiga rayuwarsa, musamman tsakaninsa da mahaifinsa da yake. Ya tsana a shiga rayuwarsa without an invitation. Idan bai gayyace ka cikin rayuwarsa ba, kawai kar ka shiga. Ya furzar da huci a hankali yana son ya gano wani abin. Kano. Banda sautin keken ɗinki da ke tashi a cikin zauren, ba ka iya sauraron komai. Kowace ta ba da hankali da himma wajen ganin ta zama ƙwararriya a sana'ar da take koyo. Kamar daga sama suka jiyo kururuwa na nufo su. Gaban Ummul Khairu ya yanke ya faɗi. Jack ta dakata da abin da take tana mai furta "Umma" a hankali. Da inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai kin yi ajalina da bakin cikin ki zaki ji daɗi ko? Sau nawa zan miki iyaka da wannan gidan, amma kin rantsa sai kin tona min asiri Ummul. Me kike nema ki zama ne wai? Ta ƙara shi tana fashewa da kuka. A Japanna wanda tun shigo Umma ta sallama sauran 'yan ajin. Ta dakatar da Umma tana faɗin, "Haba Umma Ummul. Ya kike kausasa harshen ki akan yarki? Shin biki san fushinki mai tasiri ne akan ta koda biki nuna ba? Ke fa uwa ce, kuma za a tsaye da ke a tambaye ki game da kiwon da aka baki. Kamar yadda kike da haƙƙi akan yaranki, haka su ma suke da haƙƙi akan ki. Addini bai bar mu kara zuba ba, face sai da ya tsara mana yadda za mu tafiyar da rayuwarmu. Yanzu Islamiyya har ta matan aure sun yawaita. Duk wanda kika ga ya zauna da duhun kai shi ya so. Malama, da Allah ki min shiru, ba wa'azi na zo ki min ba. Yo idan ma zan ɗauki wa'azi sai na ɗauka daga bakin ballaga zan mace irin ki mai zaman kanta wacce ta kasa zaman aure. Sannan da kike magana a koma makaranta, ki je ki tambaya waye mahaifina. Diyar malamai nake, jikan sha rubutu. Ubana malami ne mai takama da zauren karatu. Na girma ina kwankwaɗar ruwan alƙalami da tawada. Ni har an isa amin gorin ilimi, na gaji ilimi. Sauka ta uku da ƙananan shekaru, Kafin aka rufa ni aka kai ni ɗakin miji. Ta ci gaba da jijjiga tana nuna Hajja Fanna. Kuma bari ki ji in gaya miki. Idan ma ke ce kike zuga Ummul kike burin ki hana ta aure kamar yadda kika kasa zaman aure, to Allah ba zai baki nasara ba. Ummul tun tana ciki ake nema mata tsari da shedanu irin ku. Ko ana ha maza ha mata, Ummul ɗina za ta yi aure kamar yadda kowace mai mutunci take yi, ehe. Ke kuma shige mu je kafin in kwashe miki albarka. Ta karasa tana ta sake wa Ummul Kairi, wacce dama da alama ta gama saduda da sha'anin Umma. Mamaki bai saki Hajja Fanna ba har suka fice. Gaba ɗaya ta kasa kataɓus. Ita a halin yanzu ta fara tantama idan mahaifiyar Ummul Kairi na cikin hayyacinta. Girgiza kai ta cike da tausaya Ummul, tana mai ayyana lalle tana cikin jarabawa. Kulsum da dawowarta kenan daga makaranta ta ji ƙaurin miya duk ta cika gidan. Ga hayaƙi na ta fitowa daga kicin. Da sauri ta shigo, a tunaninta babu kowa ne, amma sai ta hangi mama a tsakar gida tana gyaran kumbarta. Bata ce mata komai ba, ta sa kai za ta shige, muryar mama ta dakatar da ita. To shafaffiya marasa kunya, kin shigo kina kallo na, dan rashin mutunci ko sannan fatar baki ma ta gagare ki. To ai sai ki shige ki ajiye jakarki, ki je ki gaida tukunyar miya da ke kauri akan wuta, in ba haka ba tuwon dare ya haramce ku. Ato, dan a banza azumin da ba lada zai hau kanku daga ku har uwarku. Dan ni ka raina guda ina da gidajen ƴaƴan albarka da suka kame a gidan mazajensu da za su bani tuwo. Sai ma gidan da na zaɓa na ci. Banda asara, har yaushe za a ce manyan budurwa da ku da suka riƙa suka riƙe ana saka musu kwanon tuwo a gidan mahaifinsu? Yo sadaka kuke ci. Sa'anninku masu mutunci dai suna ɗakunansu suna aikin lada suna girka mazajensu tuwo. Ta miƙe tana buga zaninta. Idan kin ga dama kar ki duba miyar, girkin uwarki Suwaiba ne. Dan ni kan na gama girka ƙarta irin ku tuwo a gidan nan. Dan dai ciki na ɗaya da na malam ai ba zai gagara ba. Amma ba zai yi da girma na a gani ina zama bakin murhu ina girka ma garda gardan ƴan mata irin ku tuwo ba. Daga mai yawo da sunan karatu sai mai yawo da sunan koyon sana'a. Ta sa kai tana faɗa ki tana faɗin ta ni ta daina girka mu ƙartai tuwo. Duk wacce ta yi zuciya ta tafi ɗakin mijinta ta girka. Ta ƙara shi tana ranga da guda da shewa. Kulsum ta girgiza kai kawai, sannan ta aje jakar makarantar ta a tsakar gida, ta cire hijabi ta nufi kicin ɗin. Shigar ta ke da wuya ta fara jiyo muryar Umma ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ko labari ni sake ji kin je gidan matacen da sunan koyon sana'a Ummul, sai dai ki nemo ta mahaifiyar, amma ba ni Suwaiba ba. Banda salo da fitina, ke da ake gab da saka miki rana, yo wace sana'a zaki koyo da ya wuce zaman aure da ke gabanki? Da mugun mamaki Kulsum ke duban mahaifiyarsu. Umma, yanzu dan koyon sana'a amma hana ta kika yi? Umma, ita fa sana'a dogaro da kai ne. Ke rufe min baki. Aure shine babban sana'a da ke gabanta. Shine daraja da cikan mutuncin ƴa mace. Kulsum ta saki baki da mamaki. Umma, a wannan zamanin da akasarin wasu mazan ba sa son sauke nauyi da ɗawainiyar matansu da Allah ya hukunta musu, wannan sana'a ba ita za ta rufa musu asiri ba? Umma, ko za a baka shi fa abu naka daɗi ne da shi. Idan biki shiru ba Kulsum, zan zo wajen nan na ci mutuncinki. Hamshakiya ana faɗa kina faɗa. Murya mama da fitowarta daga ɗaki waya mana a kunnenta ya katse Umma. Cikin ɗaga murya mama ke faɗin, "Hello, ina jin ki bididi na Badi'atu yar albarka. Wai shi Tasi'un ya kawo miki kaji kike soya min? Kaji ɗan albarka. Lallai Tasi'u ya cika siriki na ƙwarai. Allah dai ya muku albarka ya ƙara zaunar da ku lafiya a gidajenku. Ya raba mu da sharrin mahasada masu son ganin mu a rana." Kuka ya kuma zuwar Umma. Bata iya sauraron wayar da mama take ba ta shige ɗaki. Ita kuma mama tana ganin Umma da yaranta sun shige ɗaki, ta sauke na nauyi a jiya zuciya tana datse wayar Badi'a, wacce ita kanta Badi'a ta rasa wani irin sukulan mahaifiyarta ke mata a cikin waya. Ita da ke sanar da ita irin ƙuba da Tasi'u ke bata a 'yan kwanakin nan, wadda ta gaza jurewa, tana ce mata ita ta gaji da auren, gida za ta dawo. Sai ta ji tana mata wasu sambatu, wai Tasi'u ya kawo kaji a gyara mata. Mama ta koma ɗaki ta kuma kiran Badi'a. Kamar jira Badi'a take ta ɗaga wayar. Mama, wani irin abu ne ina ce miki Tasi'u ya dawo da halayensa na baya, yau bugun tsiya ya min, sai da makota suka ƙwace ni, amma ke kin kira kina magana wasu kaji. Mama ta yarfe gumi, ke Badi'a saurare ni. Idan Tasi'u tsiran naman jikinki yake haka zaki haƙuri ki zauna. Zan zo gidan na same ki na san yadda za mu bullo masa. Ko da wasa karki tunanin dawowa gida. Daga haka bata kuma tsaya sauraron Badi'a da tunan ta fashe mata da kuka tana faɗin ita dai ta gaji. Da miƙe tana tunanin da za su bullo al'amarin Tasi'u mijin Badi'a. Abuja, Maitama Builders, MB. Zauren tattaunawa ya cika da 'yan jaridu abin da ya shafi ɓangaren kasuwanci. Kowa a shirye yake da tambayoyin da zai wa injiniya AA Maitama. Hisham ya shafi goshinsa, Don interview ɗin za ta kasance live ne, sakamakon yadda kowa ya ƙagu ya ji gaskiya al'amarin bayan bidiyon da ya yi trending a manyan shafuka, musamman shafukan watsa labarai na kasuwanci. Sai kai komo Hisham yake yana duba lokaci, yana da Allah ya sa ka Haidar ya bada su. Wannan shine kaɗai masa ta ƙarshe da za ta ɗaga darajar kamfanin da kuma wanke shi daga dukkanin wani dauɗa da aka shafa musu. Masu gabatar da interview har sun cire rai da zuwan Haidar, sun miƙe da zuma tafiya. Hisham ya saurin dakatar da su yana sanar da su lallai Haidar zai zo. A can gidan Dadi kuwa, suna zaune shi da Alhaji Gimba suna kallon live event ɗin. Yayin da Dadi ke girgiza kai, ko janye idanunsa daga screen baya yi. "I told you he's not capable of doing anything good." Alhaji Gimba ya girgiza kai. "Ina da yaƙini a kan shi. Zai bayyana, kuma zai yi abin da ya dace. Na tabbatar ba zai ba mu kunya ba." Dadi ya soma ƙoƙarin miƙewa ya haura sama yana furta, "This is a complete waste of time, Gimba. Ni zan shiga ciki." Alhaji Gimba ya saurin dakatar da shi. "A'a abokina, ɗan dakata. Kalli nan." Ya yi masa nuni da screen inda aka hasko Haidar yana ƙarasowa cikin hall ɗin. Ya yi kyau cikin shiga irin ta cikakkun 'yan kasuwa masu hulɗa da ciki da wajen ƙasa. Kwarjininsa duk ya cika wajen. Bakin Alhaji Gimba ya kasa rufuwa saboda farin ciki. Dadi ya jinjina kai. "I hope it doesn't turn out to be another scandal." Ya faɗi idanunsa akan Haidar da ake haskowa. A can kamfani kuwa, Hisham ne ya murmusa yana duban abokin nasa, har da ɗaga masa yatsa guda alamun jinjinawa. Wani kallo Haidar ya yi masa kafin ya wuce inda aka tanadar masa domin zama. Yana ƙara sa mai gabatarwa ya miƙe haɗi da miƙa masa hannu suka yi musabiha. Kafin Haidar ya gyara zaman suit ɗinsa, ya zauna attentively. Nan da nan aka soma gudanar da interview ɗin. Yana jefowa Haidar tambaya yana amsa daki-daki cike da ƙwarewa da sanin aikinsa. Sai kuma aka ba da damar yin tambayoyi. Wani ya ɗaga hannu ya wa Haidar tambaya. "Yallaɓai, mun ga wani hoto na yawo a kafafen sadarwa. Har wani gidan jarida ya wallafa labari cewa faɗa ya kaure tsakaninka da mahaifinka saboda gazawarka da kuma bambancin ra'ayi da kuke da shi. Shin menene gaskiyar lamarin?" Haidar ya kafe shi da idanu kafin ya gyaran murya. "A kowace ma'aikata, na tabbatar ana samun sauye-sauye da bambancin ra'ayi a tsakanin shugaba da ma'aikatansa. Which is what makes the company stand firm on its feet." Babu wanda zai ce bai zama impressed da yadda Haidar yake amsa tambayoyin da ake masa with so much courage and determination ba. Mutumin ya jinjina kai. "So does that mean da gaske ne kenan kai da mahaifinku ba ku samun jituwa har a wajen aiki?" Haidar ya masa ƙuri don ya gane turo shi aka yi masa tambayoyin da za su tunzura shi. Tafukan hannayensa ya ɗan haɗe waje guda. "I'm not here to tell story about my personal life. But being the son of the president of this company doesn't make me different from others. If I don't receive any VIP treatment, it is because that is the company policy. And I believe this is why the company remains on track despite all the challenges." Ya kuma jinjina kai. "One more question, engineer. Is it true that your company is going bankrupt and the economy is at the stage of crisis?" Haidar ya ɗan rage girman idanunsa kaɗan yana duban mutumin. Lokaci guda ya ɗan gyara zaman suit ɗinsa. "Let's call this a business perspective. Sometimes failure leads to future success. I can assure you, MB, Maitama Builders, does not and will never fear challenges." Ya ƙara shi yana mai miƙewa, lokaci guda mai gabatarwa miƙe yana miƙa Haidar hannu alamun musabiha. "Mun gode da bamu lokacin karanka ya daɗe." Alhaji Gimba ya dubi Dadi. "Look, duba ka ga yadda yake amsa tambayoyi with so much focus and determination. He has all the potential and skills to take this company to a greater height. I'm super optimistic about him." Dadi dai bai ce komai ba sai ma miƙewa da yake ƙoƙarin yi. Alhaji Gimba ya raka shi da kallo yana mamakin Allah ya mutum baiwa da ɗa'irin Haidar ɗaya tamkar da dubu, amma ya kasa nuna godiyarsa ga Allah. Sosai lamarin abokin nasa ke ɗaure masa kai. Yana ji ina ma nasa ɗan ya kasance kamar Haidar. Ya mai kuma duban Haidar haɗi da girgiza kai. "Ban fahimce ka ba, Haidar." "Me baka fahimta ba?" Haidar ya faɗi yana duban shi. Dan gyara tsayuwarsa Hisham ya, "Kana so ka ce min gada zare ya so ƙulla maka da ya shirya wannan interview ɗin? Kana so ka ce min ya shirya haka ne just for you to fall into his trap and create more scandals? Kana so ka ce min shi kake zargi da yi wa kamfani zagon ƙasa?" "He gave me all the reason to suspect him." Hisham ya kuma jinjina kai. "Amma zan yi mamaki idan haka ta kasance, duba da kasancewar shi mahaifinka. So what are you planning now?" "Of course I will play his little game. Shi yasa ma na halarci interview ɗin." Ya ƙara shi yana ƙoƙarin miƙewa. Hisham ma miƙewa ya suka soma takawa.
If that is the case, I will support you, Haidar, har gaskiya ta bayyana. Ba tare da ya dubi Hisham ba ya ce, "I rather do it alone. This is my battle and I will fight it alone. I will make my dad swallow all his words a lokacin da zan koma wuyan mutumin da ya aminta da shi matsayin babban maƙiyinsa. Each and every insult da ya jefe ni da shi, sai na sa shi ya cinye kalamansa. Sannan hakan zai faru ne kawai idan ya ɗora ni akan project ɗin nan. So I will do whatever it takes to make sure ya mallaka min ragaman wannan project ɗin." Hisham ya yi tsam yana duban Haidar ɗin. Haidar, kana magana kamar fansa kake son ka ɗauka akan mahaifinka. Haidar, anya lafiya kake? Mahaifi fa, ya wuce wasa. Wani mahaifin kenan? Amma wani suna ya tara? Yana faɗin hakan ya buɗe motarsa ya shige. Har ya ɓace maganin Hisham bai daina mamaki ba. Al'amarin Haidar da mahaifinsa ya so mazarce tunaninsa. To dai abin da ɗaure kai, ko ba komai dai ai uba uba ne, ko yaya yake kuwa. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.